Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu wa rahmatullahi. To masu kallon mu dai, alhamdulillahi, kamar dai inda kuka saba kuke jin mu da Sanata Tawa a koda yaushe. Wato yau dai ka ku ga Sanata Tawa kamar ba ta da lafiya.
Ni lafiya ta ƙalau.
Ba wani abu ba ne yasa, saboda ta ji labarin damban da za a yi da Dogo Mai Takwasara da Autan Mamman ne ya jawo yau duk jikin Sanata Tawa yau ta kasa motsi a gidan nan kwata-kwata, saboda tana ta tunanin cewa wato dai Dogo Mai Takwasara ya tafi gurin babban babban hannu, kuma babban hannu yana nan a garin Abuja yana jiran sa a wannan lokaci. Shi yasa kuka ga Sanata Tawa duk ta yi relax ga baki ɗaya. Wani ma zai ce kamar a ce ba ita ba ce. A ita ce, ni zan shaida muku ita ce, Sanata Tawa ce. To ba wani abu ba, amma dai na san yaƙe dai take, an ce yaƙe mai kamar kuka. Sanata Tawa, ga ganin ki can a garin Abuja, ranar Lahadi za a buga dambe shi da Autan Mamman, kamar wanda kuka faɗa, wanda duniya take faɗa. Ran nan mun yi hira da ke akan cewa gwaninki, ni na ga alama gwaninki ba zai zauna ba, kuma gwaninki mun ga bai zauna ba. Da asuba fari yasa gyara ya gudu. Muka shigo gidan dambe wace gari ana neman su, aka ce sun shiga mota sun gudu. Tun da na ga ki ajiye zakan nan, muka shagon shaf shaf ya ajiye jaka, ya ce ba zai ajiye ba, kuma gashi ya gudu. Ne wa mutane alƙawarin wannan hirar dama na ce lalle lalle za mu dawo, zan mayar da martani, kuma za ki kasa ba mu amsa a kai, saboda shagonki dai ki gaya mana hujjan dalilin guduwansa tukunna kafin mu ce wani abu.
To assalamu alaikum al'umma masu jina.
Eh.
Ni ce dai taku Sanata Tawa. Musubawu, ni baka isa ka ɗaure ni da raina ba.
A'a, kamar yaya? Ai da kanki zaki ɗore kanki.
Ni sanata. Wallahi baka isa ka ɗaure ni ba.
To eh, amma ke zaki ɗore kanki da kanki.
Ai ni saya ma ni tashin farko ma tambayar da ka fara yi man zan baka amsar.
Eh. Eh.
Da kake cewa an haɗa damben Mai Takwasara da Autan Mamma. Ni in baka manta ba ina yawan gaya ma. Ni fa bana ja da lokaci. Kuma mu idan mun fito, mu dambe sana'a ne a gare mu.
Gaskiya ne.
Mu ba mu ɗauke shi shashanci ba.
Gaskiya ne.
Duk inda gura ma ya fito, wallahi duk ƙanƙantarsa, to ya fito sana'a ne.
Gaskiya ne.
Ba wai ya ɗauki dan ba harkan yawon duniya ko a'a.
Eh.
Sana'a ya fito yi.
Eh.
Damban Mai Takwasara da Autan Mamman ni baya ban fargaba.
Gaskiya ne.
Dan na san Autan Mamman bai isa ban ba Allah ba ne ba shi sa'a ba, ni bai isa ba gurin Mai Takwasara. Mai Takwasara ma bai isa ba in ba Allah ne ba shi sa'a ba.
To yanzu dai abin da nake so, alhamdulillah, na ji daɗin ki tsaya in gama ba.
Sai ya dakata. Dakata.
Ai na ji bayanin ki.
Ƙarya ne, sai na ƙarasa.
To ki bari in ai
Sabi a'a, ba wannan kai confuse ɗina kan maganar da nake.
to ci gaba, ina jin ki.
Shi duk abin da mutum zai nema a rayuwa, ka nemi kyakkyawan niyya a gurin Allah.
Na'am.
To da yaddan Allah zai biya buƙata.
Sanata na wa'azi, na'am.
Mai Takwasara ba maganan wa'azi ba ne, yadda da Allah ya sa nake yawan gaya ma.
Muna jin ki. Haka ne, gaskiya ne.
Mai Takwasara da yaddan Allah, wannan damban da za a yi da shi, alfarman manzan Allah, Mai Takwasara da yaddan Allah, soyayyen da Allah yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya ara mai rana, kuma ya ci galaban Autan Mamman, alfarman Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu.
Ai Allah muke gaya wa niyyarmu.
Gaskiya ne. Eh, a ai kin yi roƙo kuma Allah shine yake ji.
Ni nake gaya wa niyyata.
Eh, gaskiya ne.
Kuma duk inda dan wasa na zai wasa, ni Tawa ba boka ba wani surkulle ko safa-safa ake cewa.
Eh.
Ni na yadda idan 'yan wasa na sun gan daidai daga Allah ne, idan sun gan kuma rashin sama daga Allah ne. Wani bai isa ya ɗaura ban wani ba. Iya abin da Allah ya kaddara naka shine naka.
To yanzu dai wannan wasa, Sanata Tawa, ba matsala ba ne tunda Allah ya sa kin riga kin yi relax kuma kin roki Allah.
Eh. Ni ba matsala a gurina. Yauwa, ni ba wani matsala.
A'a, ki tsaya mana.
Yauwa.
Kin roki Allah, kin dogara ga Allah, ko ba haka ba?
Eh. Insha Allah, da yardan Allah kuma zai fidda mu kunya.
Saboda kin ce kin riga kin dogara ga Allah, kin saduda, komai zai iya faruwa.
Yauwa. Eh. Ai ba maganar saduda ba ne.
A to ai shine sadudan. To an baki saduda ba shine ai sadudar.
Ni na gaya wa Allah da ya halicce ni. Yauwa, ni kaka juya min zance, ai na san ka da sharri.
To ke baki saduda ba? A ni ne.
Ni ya za yi, ni Allah kawai na gaya bukatuna.
Tsaya. Shine aka ce kin saduda, kin gaya wa Allah.
Ni farko damban nan ka gane Musbahu, in ta ni ne ma Wallahi ba zan ban Mai Takwasara ye ba.
Eh. Au, to magana ta dawo kenan.
ba Yaro ba babba. Yaro idan yana ganin damar ka ya san ka shi zai raba gaddama.
To tsaya in tambaye ki.
Yasa kuma ni na ji daɗi da Mai Takwasaran nawa ya yadda zai wannan wasan.
Akwai tambaya guda ɗaya. To tambaya guda ɗaya, sanata.
Ni kuma ƙoƙarin da zan mai tunda har ya amince zai wasa, zan raka shi da addu'a.
Zai yi, sai addu'a. To shikenan.
Alfarman manzon Allah, ba mu ji kunya ba.
To tambayar da nake so in dawo kanki guda ɗaya ita ce.
To ina ji.
In kika ce idan ke ce ba za ki bari ai ba, saboda me ba za ki bari ai ba?
To ya za a yi yaron kama yana cinye wani autan Mamman kuma sannan a zo ban da ma dai dan biya zama abin da ya zama a ce za a haɗa shi da mai gida.
To kin ga tsaya to, tsaya.
To mai gidansa ya fi ƙarfinsa.
Duk wannan kin san da wannan, tsaya.
Eh.
Kin yi addu'a kuma kina so ki zo kina so tsaya mana.
Na yi addu'a, ai ba maganar koma baya bane.
To kina so ki koma ba ki rushe addu'ar taki.
Ai kai kake tambaya ta kake cewa me yasa ni ba na so.
To kina cewa to yaro baya bige babba a dambe?
Shi ne na gaya maka ai kai ka tambaye ni.
Tambayar ki nake yi.
Kuma nake baka amsa. Da kake cewa dan na ce bana so, zahiri bana so.
To da bai sa ba kya so, tsoro ne yasa ba kya so ko me?
Ya za a yi bagon Mai Takwasara ya mai da autan Mamman kamar matarsa.
To dan ba haka ne?
Kuma a to dama ai zamani ya canza.
Bagon Mai Takasara.
Zamani bagon Mai Takwasara autan Mamman matarsa ce.
Ya mai Awo, kisa no da no suke da shi.
A sai ka jira kuma.
Ni na san wannan kisa ɗaya ba kuɗi suke da shi.
Ayya biyu ne ma yanzu.
Bagon Mai Takasara yi ma ɗaya.
A to tun ka ce dama an mai da ai To mutum ya buge to.
Ya faɗa da bakinsa. Eh, na ce da ma ɗaya. To kuma shikenan shi tsaya. Shi dogo ai tambaya ki ake.
A'a, ni fa kaga, Ni tawa bana ja da lokaci.
Eh, to kin yadda kenan za a iya bige shi.
Amma tun da Allah ya haɗa, a ƙarya ne.
A'a.
Ƙarya ne.
To kin ce ba kya ja da lokaci.
Ai alfarman manzon Allah ni ba zan gan wannan ranar ba da za ci a watan Mamman ya buge Mai Takwasara ba. In na gan shi kuma na ɗaukar dara, haka Allah ya kaddara.
Za ki gudu kenan.
Inda lokaci ba ƙarya ba ne. Amma fa ni a zuciyata da yaddan Allah kuma da kyakkyawan niyya ne nake abina. Ina gaya wa Allah, Allah ya fidda mu kunyar ranar Lahadi. Allah abinda suka tafi.
To shine na ce kin sadu da kin yi addu'a.
To dama addu'a shine makamin mumini.
Shine aka ce ki ce eh mana.
Duk inda mumini yake da mai dogaro da addu'a.
Addu'a. To shine na ce sanata tawa ta sadu da ta yi addu'a ga Allah.
Ka yadda ba mai yi in ba shi ba. Na yi addu'a, na yi.
Kin sadu da kin yi addu'a.
Na yi ba komai, na yi.
To shine Eh, ai da ma abin da ake so kenan.
Kuma na gaya mahalici kyakkyawan niyya ta Allah ya bi ni da shi.
Eh, haka ne. To shikenan, alhamdulillah, kamar yadda masu kallo masu saurare kuka ji inda sanata Tawa ta fito ta saduda ta yi addu'a.
Eh, na saduda, na Na yadda Allah ne mai yi ba wani ba.
Ta na ce kin yi addu'a. Kin saduda ta yi addu'a. Eh, kuma duk dai da a masu kallo dai a yanayi dai in kun kalli fuskar sanata Tawa za ku iya fassara wannan fuskar ta kuka kalla a wannan lokaci.
To me za a fassara?
To ki shiru mana, ina magana ta.
Eh, ta ga ne sa mu Na me?
Ke ki shiru mana. Eh, za su iya fassarawa. To bayan haka a yanzu kun ji sanata Tawa a wancan ɓangaren. To sanata Tawa, masu saurare sun biyo ki bashi. Tambayar da muka ce miki ba za ki iya ansawa ba, yau ga ranar ta.
Na me?
Dan wasan ki kin zo kin gama ziga shi da jikarsa a baya, da asubar fari ya gudu ya bar gari, me zaki ce?
Ai Shaf dama zuwan da ya rana ai sai da na gaya ma.
Kika ce me?
Ni shaf shaf da ya zo gari ai ba dan ya zo ba.
Au, yanzu kuma haka zaki faɗa?
A ba kai zaka
A ga tsaya mana, gashi gashi kuka ce yaƙi ya zo, damba ya zo.
aka yi ya zo A'a, yaƙi Inda kuma ma da yake mayaki ne.
A sanata to yanzu mu dai yanzu abin da muke so.
Sako ya kawo Kuma baka isa ba dan kana ɗan jarida ka ce wai ni dan wasa na ya zo gari, ya kawo min.
Bashi, tsaya. Bashi ake bin ki. Saboda haka ki ba da amsa.
To ai ga babban ansa na baka, sako kawo min.
Ya gudu. Ya cika baki ya gudu.
A, wannan magana.
Wannan ba hujja bane.
Ba wannan magana.
To to sako na me ka miki?
Eh, a gurin kai bai runto ba, amma ni a kai ka isa ka ji saƙon me kawo To ina ruwanka kai yanzu wani zai kawo ma abu ne yanzu tukume.
A to in ma to kin ji aiki ɗauko. To misali sako da ya kawo miki ya dai zo dambe, ke ba kika ce sau dambe ya zo.
A, ba zo ba
Me yasa a ranar baki ce sako ya kawo miki ba?
Wallahi ba dambe ya zo ba.
Sai yanzu zaki juya ki ce wani wai sako ya kawo miki.
Ni sako ne da ya kawo Kuma ya kawo abin da ya kawo A'a, ce ma eh yayi duk inda gura ma ɗaya yake mayaki ne kuma ai ba ƙarya yayi maka ba
To me yasa ya cika baki ya ce gobe a zo a ga yaƙin da zai yi? To me yasa ko gidan damba bai leƙa ba, da ya leƙa ya ga masu dukansa yau zai sa gyara da asubar fari ya gudu?
Matattun da kuka tara su masu duka?
su ai matattun. To me yasa ya ki tsayawa yayi da matattun?
Matattun da kuka tara su ne
Ni dai yanzu masu kallo da suke bin ki bashi nake so ki warware musu matsalar gudun dan wasan ki kawai.
To 'yan kallo, abin da ya kawo shagon Shafshaf Kano.
Eh, ya gudu.
Sako ya kawo min daga birnin Kebbi aka aiko shi.
To ya aka ya koma da asuba?
Da Allah ya haƙuri.
Eh, da ai to ki gaya musu to da asuba fa.
Ka ce in gaya musu bashin da aka biyo ni. To so kake in yi ƙarya?
A'a.
To musu bawo ni ba zan ƙarya ba, harkan YouTube nake.
To.
Ba zan yi ƙarya ba kuma ba haka bar ni in gaya masoya na Iya gaskiya ta ita zan faɗa.
To ya za a yi a ce ki gaya To an ji ba a ce ki faɗi ƙarya ba.
Masoya shagon Shafshaf sako ya kawo min. Aikensa aka yi daga birnin Kebbi ya kawo min sako. Kuma yana gama abin da ya kawo shi washe gari.
Na raka shi.
To ya aka yi da aka ba shi masauki ya ke zauna a sanata?
Ai, bai zo da niyyar damba ba. Ai, ban gana ba shi masauki.
In kika faɗa haka kin yi magana biyu.
Ai, bai zo da damba Duniya sun ji me muka Kuma
Ke ba kika ce gwaninki ya zo yaƙi. Sun ji abu da kika faɗa. Kuma a yanzu ma sai na ɗauko magana kin ɗora a nan.
Mayakan suna gidan.
A nan a tantance magana suna nan.
Mayaka suna Tun daga dodo ɗaya da ya gagare kuma nu.
Au.
Gashi nan a gidan.
au. Au, kuma nan kika juya? Kin ji ke ba yanzu gudu kike kina dawowa da baya. Eh?
Kuma tsutsa nake da gudu, ai ka jiyo.
Wallahi gudu kike kina da baya.
A'a.
Mu dai yanzu abin da za mu gaya miki, Sanata Tawa, kawai ki fito ki nuna masu kallo cewa gwaninki ya sadu da ya ga ba zai iya yaƙi ba, ya gudu.
Na rantse da girman Allah, duk kankantar gura ma ni Tawa sanata bana fargaba. Idan kun kai idan kwantenan Togo gaba ɗaya za a kawo min na yan damba, na san da yaddan Allah zan karar da su.
To yanzu dai shaf shaf ya gudu. Mun rufe wannan babi.
A gurin ka ba?
Ya gudu a gurin idan jama'a ma mana.
A gurin ka ba, amma ni guri na sako ya kawo.
To mutane har comment ake yi mun, ake cewa kai da sanata Tawa, kai da sanata Tawa an ce za a ga gwaninta, amma gwaninta ya gudu.
Babu kanka ake ji kuma. Sai ka ci kanka kuma Ni na riga na wuce wannan layin, ɗora wata tambaya.
A to eh to shikenan, tunda wannan kun ji To kun ji a inda ta riga ta tsaya ta kakare a nan.
Ni ka ɗaura min wata tambaya. wannan na wuce layin.
Dama na ce muku wallahi za mu zo ba za ta iya ba da amsa ba.
Ni ban kakare ba, sako ya kawo A to yanzu wannan da nake bayarwa kai kake sa ni bayar?
Yau gashi ta kasa ba da amsa. Eh, to yanzu a wannan lokacin to yanzu a sanata Tawa mu shigo watan magana, tunda can dai mun ka da ke a can, kuma mun ga inda kika yi can ma mu yanzu ma bari mu biyo ta nan kuma layin mu gani.
Tunda ka fi son ya ƙarya ne kuma ba zan ƙarya ba. Masoya na sun san bana ƙarya. Ka ka da dai kanka.
Sanata Tawa, akwai mutane da yawa, musamman ma masoyanku, mu ce gura mada, wanda a baya lokacin da muka hira da ke sun ga lokacin da ranki ya ɓaci kika fito kina ta jawabi akan dan wasan ki, wato a Manin Garkuwa. Kuma yanzu an ga cewa kamar yadda Mani ya shigo jihar Kano da ƙarfinsa kuma ya ci gaba da wasa, kuma ya ga kamar inda kina ƙara masa goyon baya akan abin da ya miki ya riga ya wuce. Me zaki ce wa wannan, sanata Tawa?
To masoya, faɗan mu dai da Manu faɗa cikin gida ne, uwa da ɗa ne. Dole in ka ga ɗanka yayi abu ba daidai ba, dole za ka sawatar. Ka san an ce ka haifi ɗa ne ba ka haifi halinka ba. Kuma tsakanin harshe da haƙori ma ana samun matsala. Kuma ni Manu abin da ya min na ɗauke shi tamkar ɗan ciki na ne ma. To in ɗana ne min, kashe shi zan yi? Kaga ba zan kashe shi ba. Dole dai zan ƙara yi mai natsiya ne ya san halin da duniya yake ciki. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Faɗana da Manu faɗan cikin gida ne. Ka san kuma abun aka ce cikin gida ba masu shiga in ba 'yan gida ba. Iyayen gidanmu wayanda suka isa da neran su Kurofesa, Baba da Mukarfa, su Ale Sani Birnin Kebbi, duk dai ga su nan, su Ale Yaya Kashi Ankari, su Nura Gwalama, kowa ya kira ni an taushe ni. Kuma na taushi, kuma shi ma karan kansa ɗan nawa ya fito ya ban haƙuri. To in ban haƙura ba ya zan mai? Waye ni da ban zan ce za a yi min kuskure da ba zan iya yafiya ba? Allah ya yafe mana daga ni har shi, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ni da Manu muna zaune lafiya, ba wani matsala tsakaninmu.
To shi kenan. To dama babbar tambayar da mutane suke ta abin nan kenan. Kuma akwai supporter da yawa ma wanda suke ta yo comment da cewa ai a sanata Tawa abin da ya yi gashi komai dai yanzu ya riga ya wuce, kun ji a bakin sanata Tawa.
Ni da shi lafiya lau muke yanzu, ba wani damuwa tsakaninmu. A komai ya wuce gaskiya, ban da damuwa da shi.
Amma yanzu abin da ya sa ba za ku ji bakinta ba, kun ji dai dan sanata dai halin da ta dan shiga a bayaninmu na farko da muka fara yi. Amma yanzu ku yi haƙuri, sanata ba ta da ta cewa sai ranar Litinin ko Talata akwai hiranmu da sanata Tawa bayan an gama wannan dambe tsakanin Dogo Mai Takwasara da shi da Autan Mamman a garin Abuja. Saboda haka ni yanzu kaina nan akwai wata sanda da na ƙwace a hannun sanata Tawa, dan a firgice nake, za ta iya bugan sandan nan ko ba za ta iya buga mun ba, saboda na san yanzu a fusace take. Amma dai ku bari a gama wannan damban, za mu ga yadda za a yi, saboda na san cewa komai zai iya faruwa. Dai yanzu ko ya kuka fusata ta, sandan nan za ta iya ɗauko ta, saboda ta san cewa dai Autan Mamman Dogo Mai Takwasara ya faɗa babban hannu. To Allah dai kiyaye mu, dai mu ce Allah dai kiyaye. Ga nan dai za mu ga yadda za a yi. To kun ji dai, Allah nuna mana dai. Masu kallo, ku biyo mu ranar Talata ko ranar Laraba idan muna raye, yauwa, ko Litinin ko Talata ko Laraba za mu zo mu kuji bakin sanata Tawa. In kuma ta ɓuya, to za dai ku ji, in kuma ta fito za ku ji, za mu ga yadda za a yi.